Assalamu alaikum uwa, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Dr. Khalil kashi na 21, wanda Khalisat Haidar ta rubuta, wanda muke kawo muku shi a wannan dandalin namu na YouTube, wato Dariya Zalla TV. Muna farin cikin kasancewa da ku a koda yaushe. A baya idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda muke ce muku Khalil ya kashe wutar ɗakin ya kwanta yana kallonta, a hankali ya murgina kusa da ita. Cire bargon jikinta ya yi gaba ɗaya, ta shiga tura shi alamar ya rabu da ita. Ya rungume ta a hankali ya ce, "Haba baby na, ki yi haƙuri." Kuka ta saka masa, ya shiga lallashinta. Ta gaji don kanta ta yi shiru. A sanyaye ya ce, "Wallahi ba na ƙara shan kowane abu ba cikin kayan shaye-shaye da kayan maye. Kin ma ga ya fitar min a kaina yanzu, ko da na sha amai nake yi." Shiru ta yi bata ce masa komai ba, shi ma bai kuma ce mata komai ba. Duk jikinsa ya yi sanyi. A hankali ta zame jikinta daga nashi ta juya masa baya, a haka har bacci ya ɗauke su. A nan ne muka tsaya, yanzu insha Allahu za mu ci gaba. Ni ne naku Abdullahi Muhammad Sani Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku a koda yaushe. Washe gari ƙarfe 10 suka gama shirin komawa gida. Falo Ashina ta samu Dad zaune, ta durƙusa ta gaishe shi, sannan ta ce za su tafi. Dad ya ce, "Da wuri haka za ku tafi?" Ta yi murmushi ba ta ce komai ba. Ya miƙe ya ce, "To ina zuwa." Sama ya nufa, daidai stairs suka haɗu da Khalil da ke saukowa. Khalil bai bari sun haɗa ido ba ya ba shi hanya ya wuce da sauri. A sanye ya ƙarasa saukowa downstairs yana kallon Ashina ya ce, "Mu tafi." Ta ce, "Abba ne ya ce in jira shi." Bai ce mata komai ba ya fita daga falon, don ya san ko ya tsaya ma ya yi masa sallama ba tanka masa zai yi ba, tunda bai amsa gaisuwarsa ba ɗazu. Dad ya sauko riƙe da kuɗi ya miƙa ma Ashina ya ce, "To ga shi, ki saya duk abin da kike so." Kasa ƙin amsa ta yi, ta karɓa a kunyace ta yi masa godiya ta miƙe. Ya yi mata Allah ya kiyaye hanya sannan ta fita don sun yi sallama da Ummi. Zaune ta tadda Khalil a cikin mota yana jiranta. Tana shiga motar ya tada mai gadi ya buɗe masa gate ya fita. Ƙarfe 11 saura suka isa gida. Khalil ya juya yana kallon Ashina ya ce, "Ki shiga ciki, zan je in siyo miki magunguna kafin su ƙare, daga nan sai in siyo abinci. Me kike son ci?" Ashina ta girgiza masa kai ta ce ita ba ta son cin komai. "Zan sha kunun da Ummi kawai ta yi min." Kuɗin hannunta ta miƙa masa ta ce, "Ga shi Abba ya bani." Ya yi murmushi ya ce, "To kin gode ko?" Ta ce, "To ka karɓa mana." Ya girgiza kai ya ce, "Ai ke ya bawa ba ni ba. Kawai dai ki riƙe kayanki." Ɓata rai ta har lokacin tana miƙa masa. Ya yi murmushi ya ce, "To ki shiga sai na dawo sai na karɓa." Ba musu ta buɗe motar ta fita, ya bi ta da kallo har ta shige gidan. Sannan ya juya ya fice da motar. Kwanciya Ashina ta yi a kan kujera a falo, wayarta ta ji yana vibrating, ta buɗe jakar ta ciro da sauri ta ga Ashfa ce take kiranta. Ɗaga kiran ta Ashfa ta ce, "Sista, ba turo address ɗin ba kuma, ya jikin naki?" Ashina ta ce, "La gashi ban tambaye shi ba kuma baya nan. Bari in tambayi mai gadi." Da sauri ta fita ta tambayi mai gadi address ɗin layin ya bata, sannan ta gaya ma 'yar uwar tata. Ashfa ta ce, "To ga ta nan zuwa." Cikin minti 20 Ashfa ta iso gidan. Ashina ta ji daɗin ganinta sosai, ta rungume ta tana tambayar ta momin ta fa. Ashfa ta ajiye leda abincin hannunta ta ce, "Ta ce in gaishe ki." A sanyaye Ashina ta ce, "Abba ya dawo?" Girgiza kai Ashfa ta yi. Ashina ta ce, "To inna fa?" Ashfa ta ce, "Tana nan." Shiru Ashina ta yi bata ce komai ba. Ta miƙe tana kallon 'yar uwar tata ta ce, "Mu tafi sama." Miƙewa Ashfa ta yi tafi bayanta ta kai ta ɗakin da take. Hira sosai suka dinga yi har kusan ƙarfe 1 suka yi sallah. Ashina da kasala da tashin zuciya ya ishe ta, ta ce ma 'yar uwarta bari ta ɗan kwanta don ta gaji. Tana kwanciya nan da nan bacci ya ɗauke ta. Ashfa bata zauna ba ta shiga gyara ko'ina na gidan. Tana kicin tana wanke wanke kwanuka tana ganin Khalil da Najib suka shigo gidan. Ƙin fitowa ta yi daga kicin ɗin har suka shiga falo. Da mamaki Khalil ke kallon ko'ina na falon, babu abin da ke tashi sai ƙamshi mai daɗi. Ya kalli ƙofar kicin ɗin Ƙarar ruwan da ya ji ya nufi kicin ɗin da sauri. Daga bakin ƙofa ya tsaya yana kallon ta da mamaki ganin yadda ta yi kwalliya, ko kaɗan bai lura ba Ashina ba ce don mugun kamar da suke yi. Ashfa ta ƙi juyowa jin bai ce komai ba ta ci gaba da wanke-wankenta. Ƙarasowa cikin kicin ɗin ya yana murmushi ya ce, "Wow my wife, ya aka yi kika yi wannan aikin?" Da sauri Ashfa ta juya ganin ya nufo ta zai rungume ta ta ce, "Ba ita ba ce." Shar ya tsaya yana kallon ta. Ta ɗauke kanta tana ci gaba da ɗauraye filet ɗin hannunta ta ce, "Ina yini." Khalil ya koma baya da sauri ya fara kame-kame ya ce, "Sorry sister, lafiya lau, sannu da aiki, yaushe kika zo?" Ba tare da Ashfa ta juyo ba ta ce, "Yauwa, na gode." Juyawa Khalil ya fita daga kicin ɗin da sauri ya koma falo. Zaune ya tadda Najib ya kunna TV yana canja tasha a hankali kwance a falo. Najib ya ɗaga kai yana kallon shi ya ce, "Ka ce mu jikin madam ya yi kyau kenan tunda har ta fara aiki." Kai kawai Khalil ya gyaɗa masa ya ɗauki ledan da ya shigo da shi ya nufi sama. Ashina ta fito daga bathroom kenan ya shigo ɗakin. Da ganin ta kasan amai ta yi, bata ko kalle shi ba ta yi kwanciyarta a kan gado. Ya ƙaraso ya zauna a gefenta a hankali ya ce, "Sannu my wife." Bata tanka ba sai ma ta juya masa baya. Ya ce, "Ashe 'yar uwarki ta zo. Ai na je kicin ɗin ta ce min ba ke ba ce." Nan ma dai Ashina ba ta ce masa komai ba. Shiru ya bai kuma cewa komai ba. Ta juya ta haɗe rai tana kallon shi ta ce, "Daga ce min yanzun nan za ka dawo shi ne kai tafiyarka ka bar ni kaɗai a gidan nan ko?" Ta ƙarashe maganar kamar za ta yi kuka. Khalil ya ce, "Oh sorry baby na, Najib ne ya ɓata min lokaci. Ashe ta zo ta taya ki aiki ne." Harara ta galla masa ta ce, "Ba yanzun nan ta shigo ba?" Ya yi murmushi ya jawo ta jikinsa ya lumshe ido a hankali ya ce, "I'm sorry." Lamo ta ba ta ce komai ba. Ashfa na gama gyaran kicin ɗin ta fito falo da nufin zuwa ta ce ma 'yar uwarta za ta tafi. Kallo ɗaya ta yi wa Najib da ke zaune a falon ta ɗauke kai, lokaci ɗaya ta gane shi. Yana kallon ta ya ce, "Ya jikin Fatima? Babu yabo babu fallasa ta ce tana sama." Bata jira ta kuma jin me zai ce ba kawai ta nufi saman da sauri. Najib ya bi ta da kallo da mamaki ya miƙe tsaye. Da sauri ya ce, "Ɗan tsaya mana," amma tuni ta haura sama. Ƙwanƙwasa ƙofar ɗakin ta yi tare da yin sallama. Khalil ya miƙe tsaye tare da amsa mata sallama. Ashina ta ce, "Ki shigo mana sister." Ashfa ta turo ƙofan ta shigo ta ce, "Sister, babu wani abin da zan yi miki domin ni yanzu zan tafi." Ashina ta haɗe rai kamar mai shirin kuka ta ce, "Za ki tafi fa kika ce Ashfa, yaushe kika zo?" Ashfa ta ce, "Kin ga fa ina da lecture zuwa anjima." Ashina ta ce, "Ashe dama ba kwana za ki min ba?" Ashfa ta zaro ido ta ce, "Kwana kuma? Ki bari nan gaba idan na zo sai na kwana. Ina da class yau." Khalil ya ce, "Haba sister, ki kwanta mana ai ki tafi sai ki tafi gobe." Ashfa ta sunkuyar da kai ta ce, "Ka ga fa ba mu yi da Momi zan kwana ba wallahi." Ashina ta ce, "Ɗan ara min wayarka sai in kira ta in gaya mata." Khalil ya miƙa mata ta karɓa, ta kira momin su. Momi na ɗagawa ta marairaice kamar za ta yi kuka ta ce, "Momi, don Allah ki ce Ashfa ta kwana, gobe sai ta tafi. Wai fa yanzu tashi ta wai za ta wuce." Momi ta ce, "Kin ga abbanku bai san ta fita ba, kuma gobe zai dawo, ki bari next time kin ji." Ashina ta fashe da kuka ta ce, "Momi, ba dawowa za ta kuma yi ba fa na san." Momi ta ɗan yi shiru sannan ta ce, "To shi kenan, amma gobe da sassafe ta taho, kar ya dawo ya ga bata nan." Ashina ta yi murmushi jin daɗi tana share hawayenta ta ce, "To Momi, na gode." Ta katse wayar ta juya tana harara. Ashfa ta ja tsaki ta miƙe ta fice daga ɗakin don zuwa ta ɗauko kwaf ɗin da za ta ɗebi kunu ta sha a kicin. Khalil ya yi murmushi yana kallon Ashfa da mood ɗinta gaba ɗaya ya canja lokaci ɗaya ya ce, "Ki yi haƙuri sister, yau da gobe ai duk ɗaya ne ko?" Murmushi ta ƙirƙira ba ta ce komai ba. Ta kasa ci gaba da kallon ta yayi don sai yake ganin ta kamar Ashina don kamar su ta yi yawa. Juyawa ya da sauri kamar wanda ya tuna wani abu ya ɗauki hijab ɗin Ashina ya bi ta da shi yana kiranta. Ashina har ta kai stairs ta juya tana kallon sa ya miƙa mata ya ce, "Najib na falo." Karɓa ta ta sa ta fita. Tsaye ta tadda Najib har lokacin ya kasa zama, idonsa na kan stairs. Yana ganin ta ya nufe ta da sauri ya ce, "Please Fatima, ki ce wa twin sister ɗinki ta saurare ni mana, amma ta ƙi kula ni." Ashina ta yi dariya ta ce, "Wai Ashfa, ai ba ta kula samari nan da ka ganta." Najib ya marairaice mata ya ce, "Haba Fatima, kar mu yi haka da ke mana, please ki taimake ni." Ashina ta ce, "Wallahi da gaske nake, Ashina ba za ta kula ka ba." Da mamaki Najib ya ce, "To saboda me?" Ashina ta ce, "Saboda abbanmu ya hana mu."
Karatu ya fi so. Najib ya kasa daina mata kallon mamaki ya ce, "To ke ya aka yi har kika kula Khalil kuka je kuka yi aure? Ko ita kaɗai ya sa ma dokar ban da ke?" Ashina ta yi shiru tana kallon shi, lokaci ɗaya jikinta ya sanyi, hawaye ya shiga taruwa a idonta. A zuciyarta ta ce, "Saboda ba na jin maganar shi ne shi ya sa." Buɗe baki ta yi za ta gaya masa abin da ke ranta suka ji muryar Khalil a bayansu. "Hakan ya isa haka wannan banzan tambayoyin naka." Juyawa Ashina ta yi ta nufi kicin da sauri. Khalil ya ƙaraso kusa da Najib ya ce, Wannan wace irin tambaya ce kake Wannan wace irin tambaya ce kake yi?" Najib da ganin Ashfa ya ruɗe gaba ɗaya, kwata-kwata ya ma mance abubuwan da ke yi. Ya fara kame-kame. Tsaki Khalil ya juya ya nufi kicin. Kuka ya tarar Ashina ke yi, ya ƙarasa kusa da ita a sanyaye ya rungume ta ya kuma fashewa da wani sabon kuka, ta kuma fashewa da wani sabon kukan. Sai da ya tabbatar ta yi shiru sannan ya bar ta ta fita daga kicin ɗin, shi ma ya fito. Najib ya nufo shi da sauri ya ce, "I'm sorry friend, wallahi hankalina ya gushe ne. Shi ya sa na kawo wannan maganar." Khalil ya ce, "To shi kenan." Najib ya ɗan yi shiru sannan ya ce, "Wane taimako za ka iya bani please? Saboda na kamu da son waccan yarinyar sosai kuma tsakanina da Allah nake son 'yar uwar matarka kuma da aure." Khalil ya ɗan yi murmushi don tun da yake da Najib bai taɓa jin ya ce yana son mace da aure ba. Yana shafa kansa ya ce, "Ni kuma a suwa a yanzu? Ita yarinyar zan ma magana ko iyayenta da aka goga min kashin kaza a gunsu? Su zan je in samu kenan? Ko kuma iyayena da ke fushi da ni har yau akan abin da ban aikata ba? Zan tura su yi wa iyayenta magana cewar abokina na son 'yar uwar matata. Ka gaya min yadda zan yi." Shiru Najib ya yana kallon Khalil. Lokaci ɗaya jikinsa ya yi sanyi, a zuciyarsa ya ce, "Kuma fa duk ni na haddasa wannan matsalar, gashi tana neman dawowa kaina." Juyawa Khalil ya bar sa a wajen a tsaye ya koma kan kujera ya zauna. Najib ya rintsa ido ya buɗe yana girgiza kai, lokaci ɗaya ya share gumin da ke karyo masa. Ya dawo gefen Khalil yana kallon shi ya ce, To yanzu Khalil, ya kake gani in aka ce ni ne nake da alhakin rubuta wannan takardar sakin? Khalil ya ɗago kai yana kallon shi, can ya tsaki ya girgiza kai haɗe da taɓe baki ya ce, "Ci gaba mana, ci gaba mana in hakan za ta sa ka same ta. Ai hakan ma ba za ta sa ka same ta ba, sai dai ka dinga ƙara ciwon ka gishiri." Khalil ya yi murmushi da bai yi niyya ba yana kallon abokin nasa ya ce, lallai ya yarda Najib ya rikice a kan Ashfa. Najib ya fitar da iska mai zafi daga cikin bakinsa. Miƙewa Khalil ya ce, "Ka ga ka tafi daga gidan nan, ka bar min hauka a nan gidan don Allah. In ka dawo normal sai ka dawo anjima da daddare sai ka gaya min abin da ya kawo ka." Khalil na kaiwa nan ya ɗauki wayarsa ya nufi sama. Najib ya bi shi da kallo, jikinsa ya yi sanyi sosai ya dafe kanshi. Ya san ko da ya gaya mai shi ne ya rubuta wannan takardar, Khalil ba zai taɓa yadda ba, saboda a tunaninsa shi dai so yake ya samu Ashfa, shi ya sa yake jona kansa laifin. Amma to ta yaya yanzu zai yi wa Khalil bayani ta yadda zai fahimta shi ne da yake da alhakin rubuta wannan takardar sakin? Haka dai ya tashi ya fice. Ƙarfe 8:30 na dare Khalil ya dawo gidan. Najib ya dawo gidan. Khalil na kwance a falo kan doguwar kujera yana kallon ƙwallo. Yana ganin sa ya miƙe zaune. Najib ya ƙaraso ya zauna yana kallon shi. Khalil ya ce, "Kai da na ce ma ana magariba ka zo malam, to tashi. To ga shi har sun yi bacci, har fa na yi mata magana ɗazu ta amince za ta saurare ka." Najib ya zaro ido, "Don Allah Khalil, da gaske kake? Wallahi daga clinic nake shi ya sa ban zo da wuri ba. Please ka tashe ta mana." Khalil ya ce, "A'a, ka dai zo gobe da safe kawai zai fi." Najib ya shiru bai ce komai ba. Ba don ransa ya zo ba ya miƙe ya yi masa sallama ya fice. Khalil ya bi shi da kallo har ya fita sannan ya yi dariya. Miƙewa Khalil ya nufi sama ya yi sallama ya shiga ɗakin su Ashina. Ashfa ce zaune a kan darduma tana shafa'i da wuturi. Ashina kuma tana bayi tana wanka. Khalil ya rasa gane Ashina, Ashina ce a zaune a kan darduma ko ba ita ba ce, don hijab ɗin Ashina ne a jikinta. Shi dai ya tabbatar wa kansa ita ce. Tsaye a bakin ƙofa yana jiran ta idar.
Daidai nan Ashina ta fito daga wanka ɗaure da towel. Kallo ɗaya ya yi mata ya juya da sauri tare da cewa, "Oh sorry sister," ya fice daga ɗakin. Ashina ta fashe da dariya har da ƙyaƙyatawa. Ashfa na idar da sallah ta ce, "Wai ba kin fi ni tsayi da haske ba?" Ashina da ke dariya har lokacin ta ce, "Gane min hanya dai. Ko da yake wani lokacin ne ba a iya bambance mu." Hijab Ashina ta sa ta ce ma 'yar uwarta tana zuwa, sannan ta fita falo. A falo ta same shi a zaune, ta kuma fashewa da dariya, ya miƙe yana kallonta da mamaki. Ta ƙaraso ta ce, "Daga yanzu idan kana son sanin wace ce Fatima, tsayinmu kawai za ka dinga kalla." Khalil ya sauke ajiyar zuciya ya jawo ta jikinsa ya ce, "Okay my wife." Zaunawa ya yi a kan kujera ya zaunar da ita a kan ƙafar shi, ta shiga ƙoƙarin miƙewa da sauri ya ce, "Kin ga kin ɗan fara samun sauƙi yanzu my wife. Bebin nan nawa na son ki da yawa fa, baya son wahalar da ke. Kawai fa kin ga wata 2 ne amma ji yadda kika dawo." Ashina ta galla masa harara ta ce, "Ni ba na so, kawai ka daina min irin wannan, kawai ina daurewa ne." Kamar za ta yi masa kuka ta ƙarashe maganar. Khalil ya shiga ƙoƙarin cire hijab ɗin jikinta a hankali ya ce, "To yi haƙuri baby na. Amma dai yanzu gaskiya kin fi kyau." Zaro ido ta yi ta riƙe da sauri ta ce, "Tawul kaɗai ne fa a jikina kake son ka cire min hijabi?" Sake mata hijab ɗin ya shiga ɗagawa da kanshi a hankali yana kallon fuskarta, ya lumshe ido ya ɗaura lips ɗinsa a kan wuyanta, murya can ƙasa kamar mai raɗa ya ce, "Ki dinga tausaya min mana, ya kamata ki gane halin da nake ciki." Ashina ta haɗe rai ta fara ƙoƙarin tashi daga ƙafarsa, ya riƙo ta. Ya ce, "Ki yi haƙuri my wife idan na ɓata miki rai." Ƙarfe 11 Ashfa ta ishi Ashina ta tafi gun mijinta ta bar ta ta fara jin bacci. Da ƙyar Ashina ta fita daga ɗakin ba don ta so ba, da sunan za ta dawo idan ta yi masa sai da safe. Ɗakin da ta san za ta same shi ta shiga, kwance ta same shi ya yi rubda ciki a kan gado, idonsa lumshe kamar mai bacci. Ashina ta ƙaraso gefensa ta zauna tana kallon shi ta ce, "Bacci kake ne?" A hankali ya buɗe manyan idonsa da suka sauya kala yana kallon ta. Ta miƙe ta ce, "Na zo ne na ce maka sai da safe." Shiru ya bai ce mata komai ba har lokacin idonsa na kanta. Haɗe rai ta ganin haka ta juya za ta bar ɗakin, ya miƙe ya zauna. Ya riƙo ta da sauri ya dawo da ita ya zaunar da ita a gefen shi. Cikin wata kasalalliyar murya ya ce, "Ki yi haƙuri, me kika ce?" Kamar za ta yi kuka ta ce, "Ba ka ji ma abin da nake cewa ba ko?" Lumshe ido ya rungumo ta a hankali ya ce, "Wallahi ban ji ba baby." Shiru ta yi ba ta ce komai ba. Ta ɗora kanta a ƙirjin shi. Sun kusa minti 10 a haka can dai ta ɗago tana kallon agogo ta ga 11 ya kusa. Ta shiga ƙoƙarin miƙewa ta ce, "Zan tafi in kwanta sai da safe." Ƙin sakinta ya ce don Allah ka Ta ce, "Don Allah ka ƙyale ni in je in kwanta." Da ƙyar ya iya buɗe baki ya ce, "Ba ki tausayi na ko?" Ta zaro ido za ta yi magana. Ta ji ya daɗa ƙanƙame ta, ta fara neman ƙwace kanta amma ta kasa. Hakan ya sa ta sakar masa kuka jikinta na ɓari tana cewa ba ta so. Khalil bai sarara mata ba har sai da ya cimma burin shi. Babu abin da take sai aikin kuka tana neman tashi ta bar masa ɗakin amma ya ƙi ya sake ta. Wani mugun haushinsa kawai take ji lokacin da duk ta san duk ta ɗan sha wahala amma ba kamar farko ba. Babu irin lallashin da bai mata ba amma kamar tunzura ta yake. Da ta gaji da kukan wajen ƙarfe 1 bacci ya ɗauke ta. Can wajen ƙarfe 3 ta farka ta miƙe zaune da ƙyar dalilin zazzaɓin da yake jikinta ga wani tashin zuciya da take ji. Ƙoƙarin sauka daga kan gadon ta shiga yi, ya riƙo ta da sauri ta fusge hannunta da ƙarfi ta sauka. Gabanta ya shiga faɗuwa tana tsoron kada ta kasa tafiya yau ma, amma sai ta ji ba ta ji zafi ba. Ta fice daga ɗakin da sauri. Kasa shiga ɗakinta ta yi ta nufi downstairs don ta ga akwai bayi. Nan ta yi wankanta ta fito ta saka hijab za ta koma ɗakinta. Zaune ta gan shi a falo ta kau da kai da sauri ta nufi sama, ya miƙe ya bi ta. Kuka ta saki ta ci gaba da tafiyanta. Tsayawa ya yi a inda yake. Cikin kukan ta ce, "Ni wallahi ka ƙyale ni kawai, ba na so." Shiru ya yana kallon ta a hankali ya ce, "Ki yi haƙuri my wife, ki yi haƙuri." Juyawa ta yi ta haura sama da sauri tana shiga ɗaki ta kwanta a gefen 'yar uwarta, nan da nan bacci ya ɗauke ta.
Washegari da safe Ashina ta gama shirin tafiya wai tana da lecture. Don takaici Ashina da ke kwance ga zazzaɓin da ya sa ta a gaba, ga ciwon mara, ba ta ko kalle ta ba bare ta tanka mata. Ashfa ta ƙaraso gefen gadon ta ce, "Kin ji sister, na tafi." Ba tare da Ashina ta kalle ta ba ta ce, "Allah ya tsare." Ashfa ta miƙe ta ce, "Amin. Allah ya ƙara lafiya, sai mun yi waya." Ashina ba ta tanka mata ba har ta fice. Ashfa tana murmushi kawai ta sauka downstairs abinta. Falo ta samu Khalil. Ta ƙaraso cikin falon ta ce, "Sai an jima, ni zan tafi." Khalil ya ɗaga kai yana kallon ta ya ce, "Da safe haka sister, ba ki yi breakfast ba ai." Ashfa ta ce bana breakfast da safe sai ƙarfe 11. Ina da lecture ne. Khalil ya miƙe ya ce, "Okay, bari in ɗauko makulli in ajiye ki." Ta ce, "A'a wallahi ka bar shi, zan samu napep idan na fita." Bai tsaya sauraron ta ba ya nufi sama ya sauko ya ɗauko makullin motar shi ya shiga bedroom da Ashina take. Zaune ya same ta a tsakiyar gado ta haɗe kai da gwiwa tana kuka. Ya ƙaraso kusa da ita yana kallon ta. Bata jira me zai ce mata ba ta miƙe ta shige bayi ta kulle ƙofar. Ya ɗan yi murmushi ya juya ya fita daga ɗakin. A hanya yake ce ma Ashfa ta bar Ashina tana kuka. Ashfa ta yi murmushi ta ce, "Wai ba zan tafi ba shi kuma yau abbanmu zai dawo kuma bai san na tafi ko ina ba." Khalil ya ce, "Gaskiya ne." Har ƙofar gidansu ya ajiye ta ya ba ta 5,000 tare da cewa ta gaida masa da Momi. Ta karɓa da ƙyar sannan ta shiga gidan. Ya yi reverse ya bar unguwar. A tare suka yi fakin da Najib a ƙofar gida. Khalil ya riƙe kai yana dariya har Najib ya fito daga motar shi sannan shi ma ya fito. Najib ya ce, "Allah ya sa sun tashi." Khalil ya fashe da dariya ya ce, "Yanzun nan na mayar da ita gida. Ko karyawa ma ta ƙi wai tana da lecture." Lokaci ɗaya mood ɗin Najib ya canja ya ce, "Ya za ka min haka Khalil?" Khalil ya ce, "Ai ba laifina ba ne." Juyawa Najib ya shige motarsa ya fusge ta a guje ya bar unguwar. Khalil ya bi shi da kallo yana murmushi. Washegari Asabar ba tare da Najib ya bari Khalil ya sani ba ya lallaɓa abokanan dad ɗinsa shi ma ya bi su zuwa can gidan Ashina don ganin abbanta. Abba na gida lokacin kamar yadda ya saba da fara'arsa ya tare su, sannan suka gabatar masa da abin da ya kawo su kan cewa sun zo neman auren Ashfa ne. Abba ya ɗan yi shiru sannan yana kallon Najib ya ce, "Ita ce ta turo ka ko?" Najib ya girgiza kai da sauri ya ce, "A'a Dad, asali ma ni bata taɓa kula ni ba, wallahi shi ya sa na ce bari in zo in nemi izini a gida." Abokan Dad ɗin nasa suka tsaya kallon shi da mamaki don ba haka ya faɗi musu ba. Cewa yarinyar ta ce ya turo manyansa in ji babanta. Abba ya ɗan yi murmushi ya ce, "Gaskiya ne." Mai da dubansa ya yi ga baƙin nasa ya ce, "To zancen gaskiya 'yata karatu take yanzu, kuma sai ta gama zan ba da aurenta, ku yi haƙuri don Allah. Kai in ka ga kana son ta za ka iya jira ta gama to. Sauranta shekara 3 yanzu idan Allah ya yarda." Miƙewa abokan Dad ɗin Najib suka yi kowa ransa a ɓace. Babu wani kyakkyawan sallama suka fice daga falon. Najib kan kasa tashi ya marairaicewa Abban ya ce, "Wallahi Dad zan bari ta yi karatunta, ba zan hana ta ba." Abba ya ce, "To ni ban yi niyyar aurar da ita yanzu ba. Sai nan da shekara 3." Miƙewa Najib ya yi jiki ba ƙwari ya yi masa sallama ya fita daga falon. Kwanci tashi ba wuya, wasa-wasa yau cikin Ashina ya cika wata 6 da sati 2 cif. Yau kam babu wani laulayi sai nauyin da ta yi, ta yi garau abinta. Cikinta ya fito sosai duk ba ta da kwanciyar hankali, kullum cikin tunani da zub da hawaye take. Hakan ya sa ba ta da wani kumari sosai. Babu abin da ke sa Khalil farin ciki sai idan ya tuna cikin 'yan biyunsa Ashina ke ɗauke da shi. Sai dai har yanzu babu wani sasantawa da suka yi da iyayensu gaba ɗaya maza. Duk da Dad ɗin Khalil baya nuna mata wata tsangwama, yana mata kamar yadda zai yi ma Ruƙayya, kuma yana tausayinta. Khalil kam baya samun fuskarsa, amma duk da haka bai hana shi shigowa gidansa ba. Har lokacin a gidan Al'amin suke zaune. Lokaci-lokaci Al'amin ɗin yakan kawo musu ziyara da Maryam. Ko maganar neman aiki Khalil baya yi, duk da yadda friend ɗinsa na arziki suka damu da kowannensu na ƙoƙarin ganin ya sama masa hanyar samun aikin yi, amma Khalil bai damu ba don har lokacin kwalinsa na gun takardunsa na komai suna gun Dad ɗin shi. Lokaci-lokaci Najib kan kawo musu ziyara.
Kuma yana taimakon abokin nasa sosai da kayan abinci da sauran abubuwan da ba a rasa ba. Shi yake siyo musu ma kayan, ya siyo musu kayan babies masu tsada. Tun Khalil na nuna masa baya so har ya gaji ya daina ya ƙyale shi kawai. Yau Sunday Ashina na kwance a gefen Khalil da ke kallon ƙwallo. Jin ta yi lamo jikinsa ya sa ya juya yana kallon ta ya ce, "Ya dai my wife?" Ta yi shiru ba ta ce komai ba. Hakan ya sa ya ajiye remote ɗin hannunsa ya ɗago ta da damuwa don kusan ko da wani lokaci ba ta da wani aikin yi sai tunane-tunane. Ya san ta fara kenan tunda ta tashi ba ta yi ba. Ya rungume ta a hankali ya lumshe ido ya ce, "Menene kuma ya faru?" Ta kwantar da kanta a sanyaye, hawaye na bin kuncinta ta ce, "Doctor, ka kai ni gida na gaida Abbana yau." Shiru Khalil ya yi bai ce komai ba. A hankali ta ce, "Kaji." A sanyaye ya ce, "To ki shirya mu je." Ƙarfe 11:30 Ashina ta gama shirinta, ta sa hijab ɗinta har ƙasa, ta sako downstairs ta same shi ta ce ta gama. Makullin motarsa kawai ya ɗauka don shi ma ya shirya suka fita daga gidan. Sai kallon yadda take sa hannu a cikin hijab ɗinta tana kare cikinta take ta yi. Wai ita kunya take ji, don Ashina akwai kunya ba kaɗan ba. Dariya ma take ba shi duk lokacin da ya ga tana haka, bare idan sun je gidansu. Sai da suka kama hanya sannan ya juya yana kallon ta ya ce, ya ga duk jikinta ya yi sanyi. Lokaci ɗaya ya mayar da dubansa ga titi a hankali ya ce, "Me za mu siya wa Abba matata?" Ta girgiza kai hawaye na shiga ya shiga zarya a kuncinta ta ce, "Babu komai, gaishe shi kawai nake son zuwa yi." Shiru ya bai ce mata komai ba. Can ya ce, "To Momi fa?" Nan ma ta girgiza masa kai ta ce, "A'a, ka bar shi kawai." Bai kuma ce mata komai ba har suka isa ƙofar gidansu wajen ƙarfe 12 na rana ya fakin yana kallon ta. Buɗe motar ya fito ya zagaya ya buɗe mata, ya taimaka mata ta fito. Hawaye ta shiga yi a sanyaye ta nufi gate ɗinsu yana biye da ita a baya. To uwa, a nan za mu dakata, sai kuma gobe in sha Allahu za ku ji mu ɗauke da ci gaban labarin. Domin ba da shawarwari ko kuma wanda yake so a karanta mai littafi ko kuma haɗa hulɗa.